Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 51. Washe gari haka Nu'aima ta zuba mai Yohan shagwaba da raki, yana ta faman lallaɓa ta da lallashinta. Ta sa a dole ya kira mata babu malam da da Hajju, inda a nan ita ma Hajji ta fahimci takwarar tata ta kai mutuncinta gidan aurenta. Hakan yi mata matuƙar daɗi, har ta kai ta da yin sujadar godiya ga Allah. Cike da tsantsan alfahari da jin daɗi ta kira Anana ta sanar mata. Sosai Anana ta ji daɗi, ita ma ta gode wa Allah da ya wanke Nu'aima a cikin sauƙi a gare su, bisa hikimarsa da rahamarsa. Daga haka suka yi gum da bakinsu, suna jiran bayyanar gaskiya ga kowa cikin hikimar Ubangijin al'arshi. Da kyar Yohana ya samu ya je suka yi sallama da Umar, wato Richard, wanda zai wuce Najeriya a yau. Daga haka ya dawo wajen 'yar amaryarsa sarkin shagwaba da shiririta. Haka suka kasance gaba ɗaya wannan yinin cike da so da ƙauna, don ita ma tun tana noƙe-noƙe da ƙunshe-ƙunshe har ta saki jikinta. Duk da dai akwai kunya tattare da ita, saboda ta kasance tarbiyyarta tun fil azal. A hankali soyayya da shakuwa mai ƙarfi ta ci gaba da shiga tsakanin ma'auratan masu bambancin yare da yanki, cike da burgewa. Yayin da Aima ke matsayin malama ga Yohan a ɓangaren ilimin addini, shi ma ya zame mata malami a ɓangaren sanin soyayya da rayuwa. Dan sosai yake yawo da ita lunguna da saƙuna na ƙasar Austria, har wasu jihohin ma suna zuwa yawon buɗe ido. Dan tana tsoro da masaraki a shimfiɗa har ta fara sakin jiki da sabawa. Dan jarumin nata namijin gaske ne babu wasa. Baya takura mata yadda za ta wahala, ba kuma ya barinta ta shagala. Sai ga Nu'aima ta wani irin murjewa ƙibarta na dawowa. Kun san fa wannan harka na gyara wasu matan, har ma da mazan. Shi yasa da yawan amare farkon aurensu zaka ga sun yi bulbul da su. To ga Nu'aima ma dai an dace. Balle abin ya haɗa da kwanciyar hankalin da ta samu. Babu mai hantararta, babu mai damun rayuwarta. Abinci sai ta zaɓa. Kullum za ta yi waya ko bidiyo call da su Ga lafiyar jikinta alhamdulillah, sai ƙaruwa take ƙara yi. Don tana shan maganinta bisa ƙa'ida, kasancewar Yohan yana tsaye a kanta da tsantsar kulawa. Takan ji yana waya da fafansa da mominsa, sai dai yanda bai taɓa cewa ga su su gaisa ba, ita ma bata taɓa nuna sha'awar hakan ba. Gara ma momi ranar da ta ta kiran wayarsa yana wanka, ganin wayar na wajenta ya sa ta ɗaga, suka gaisa. Sai dai yanda momin ta amsa mata a daƙile ya sosa mata ranta. Don ta fahimci har yanzu da suka yi nesa da juna, ba wai ƙaunarta take yi ba. Su momi Destiny ne ma ta gaisa da su kusan su uku uku, har da su Victoria. Amma su Tom and Jerry ɗin, wato su Mama Deborah, ko ya jiki ba su taɓa aiko mata da shi ba, balle su ce za su gaisa da ita a waya. Kuma ta ji ranar duk sai da suka gaisa da Yohan. Gabriel ne ma ta lura idan ya kira shi baya ɗagawa, daga baya ma sai ta ga ya saka shi a blacklist. Gaba ɗaya ta hana Solomon yi musu gadi. Dan yanzu duk inda za su je tuburewa take ita dai ba za ta je ba idan har sai Solomon ɗin ya bi su. Hakan ya sa Yohana yanke shawarar kawai ya sallame shi ya koma Najeriya, dan bai ga amfanin kashe kuɗin da yake a dalilin zaman Solomon ɗin tare da su ba. Ran da ya samu Solomon da magana ya koma Najeriya hankalinsa ya matuƙar tashi, ya kira iyayen gidan nasa ya sanar musu. Hakan ya sa Papa ya kira Yohana ya nuna masa bai amince da dawowar Solomon gida ba, dan ba zai yadda ya bace shi kaɗai yana yawo a ƙasashen duniya a cutar masa da shi ba. Yanda Aima kuma ta tubure akan inda Solomon zai ci gaba da kasancewa da su ita dai za ta koma Najeriya, ya sa kan Yohana ya ɗauki zafi. Ya yi ma Aima lallashin duniya akan tabar zancen, tunda dai Papa ya dage, amma ta ƙi sauraron sa. Har ta kai sa ga yin ɓacin rai a ranar, aka yi bacci kowa na ƙarshen gado. Washe gari ma ta ƙi kula shi, shi ma ya share ta. Sai daga baya so su shirya amma ta ƙi. A raina na ce, Yohan baka san kafiyar Aima ba ne. Wannan tuburewar ta ta ƙara ba shi haushi, har ya yanke shawarar kawai ta shirya ta koma Najeriya tunda ba za ta ji lallashinsa ba. Ga mamakinsa ko sai ga ta hau haɗa kayanta. Dan ita fa tabbas ta yi alƙawarin ba za ta sake haɗa inuwa ɗaya da Solomon ba. Dan tsaf ta gama fahimtar wannan nani mai Yohan ɗin da yake akwai wata a ƙasa. Tabbas da gaske akwai abin da Papa suke ɓoyewa game da Yohan ɗin. In ba haka ba menene na nana masa gada a duk inda yake. Sannan so biyu tana kama Solomon ɗin yana waya da Papa. Na farko yare ta ji yana yi, sai turancin da ya saka kaɗan ne ya saka ta fahimci da Pafan suke waya. Na biyu kuwa da turanci suka yi magana. Hakan ya sa ta jin komai. Akan duk wani motsinsu Solomon yana sanar ma Papa. Dan a ranar shi Pafan har magana ya kamata ta koma Najeriya ya yi ma Yohan.
Amma shi Yohan ɗin ya nuna baya buƙatar yana wata ƙasar matarsa tana wata ƙasa. A ransa ko ya ɗauki alwashin Aima ba za ta ƙara zama a gidan baya kusa ba.
Saboda Gabriel, don ba wai ƙyale shi yayi ba.
Ya ɗauki alwashin duk ranar da ya dira a Najeriya, sai Gabriel ya yaba ma aya zaƙinta. Ganin da gaske shirin tafiya take saka shi sakowa daga fushinsa. Ya fara lallashinta, amma ta ƙi saurarensa. Sai ma kuka da take masa mai cin rai. Daga ƙarshe dai dole ya kira Babu Malam akan dan Allah ya lallasar masa ita. Dan shi kam a yau ne ya tabbatar da borin Aima ba na wasa ba ne. Don ko abinci ta ƙi ci, ta ƙi shan maganinta, ta birkice masa ita kawai ya kai ta airport ta wuce gida, ko kuma ta tafi da kanta. Murmushi Babu Malam ya kawai yana girgiza kansa, kafin ya sauke ajiyar zuciya ya fara mai Yohan nasiha. Daga ƙarshe ya koma masa faɗa akan sakacinsa ne a yasa Nu'aiman take bijirewa umarninsa. Don haka ya nutsu sosai wajen riƙe gidansa da kyau, don su matan wannan lokacin zuma ne sai da wuta, sannan wutar kara ne sai da iji. Ba a sakaci da su, sannan ba a musu tsauri da yawa. Ana riƙe su ne tsaka-tsaki, sai a samu jin daɗin duniya. Sosai Yohana ya ji shawarar sirikin nasa, tare da ƙara jin ƙaunarsa a cikin zuciya da ɓargo. Daga haka ya haɗa shi da Nu'aiman kamar yadda ya buƙata. Za ta fara masa kuka Babu Malam yi mata jan ido. Faɗa sosai ya mata akan ta shiga hankalinta, mijinta ba abin rainawarta ba ne. Idan ba ta yi wasa ba ma sai ya zo har Austria ɗin ya hukunta ta. Sai da ya tabbatar ta yi laushi sosai, sannan ya koma yi mata nasiha. Daga baya kuma ya buƙaci jin dalilinta akan na takurawa sai Solomon ɗin ya bar su. Kasancewar Yohan ɗin yana koyon Hausa a wajenta ya saka ta yin amfani da manya-manyan Hausa wajen yi ma Babu Malam ɗin bayani akan abin da ta fahimta da zaman Solomon tare da su. Da kuma ba shi labarin abin da ya faru akan maganar hoto har ma da videos ɗin da Umar, wato Richard, ya nuna mata kwanakin baya. Shi kansa Babu Malam ɗin hankalinsa ya matuƙar tashi, sannan zarginsa ya fara zama gaskiya kenan. Albarka ya saka mata sosai, sannan ya mata faɗa akan rashin sanar da shi zancen hoton tun a wancan lokacin. Duk da ya fahimci mijinta take son ba mu kariya akan matsalar da gajeren tunaninta ya kasa faɗaɗa mata. Ya ce, yanzu mamana ina hoton yake? Ta share hawayenta da jan majina.
Ta ce, Abba yana nan a Najeriya a cikin kayana.
Masha Allah, Allah ya miki albarka. Sa wani ya ɗauko shi ba zai yi wuya ba, don haka za mu yi haƙuri har ku dawo ƙasar nan, sai mu san inda za mu ɓullo wa al'amarin.
Batun Salaman kuma ba ta hanyar rikici zaki yakice shi a jikin mijinki ba. Cikin hikima da wayan da Allah ya baku na mata da tarbiyyar ɗinki, zaki yi amfani wajen saka shi ya sallamo shi. Ko kin taɓa ganin muna rikici da ɗinki ne a gidan nan? Kanta ta girgiza masa kamar tana gabansa, sannan ta ce, a'a Abba. To amma shine ke zaki riƙa rikici da mijinki? Har yana taro ki kina kwacewa? Wannan shashanci ne ai. Sannan kina zubar mana da ƙimar tarbiyyar da muka baki. Mu maza fa da kike gani muna da wuyar sha'ani, muna da son mulki a gidajenmu. Shi yasa duk macen da ta fahimci haka, ta iya zama da mu, sai mutane su riƙa ganin kamar ta mallake mijinta ne. Nan kuwa ba haka ba ne. Juriya ce kawai da iya zama da mijinta yi. Ki kula da kyau. Mahaifiyarki abin koyi ce a gare ki akan zamantakewar aure. Babu wanda zai ga Jannat da wata matsala a gidan aurenta. Da daɗi babu daɗi ta jure ta shanye komai. Yaya muka kwana yaya muka tashi ta jure maranta. Har ta kai wasu suna ganin kamar tsoro na take da yawa. Nan ko ba haka ba ne. Mu ne muka san sirrin kanmu fiye da duk wanda ke zagaye da mu. Kar na ƙara jin haka, kin ji ko? Nu'aima na share ƙwalla ta ce, insha Allah Abba ba zan sake ba. To alhamdulillah, na ji daɗin hakan kuwa. Allah ya miki albarka ke da mijinki da ma mu baki ɗaya. Cike da jin kunya ta amsa da amin, daga haka suka ajiye wayar. Da ɗan saci kallon Yohan da ke kwance a cikin doguwar kujera idanunsa a limshe kamar mai bacci. Tashi ta a hankali ta je ta aje masa wayar a saman cikinsa ba tare da ta ce komai ba. Shi ma buɗe ido kawai ya bi ta da kallo har ta shige toilet. Ba tare da ta sanya ya zancen Solomon ya kasance ba, washe garin da suka cika sati 2, ta kama ranar da za su bar ƙasar kenan. Bayan sun kammala shirin su tsab, suka je asibiti aka ƙara tabbatar da ingancin lafiyarta. Suka yi kuma sallama da su Dr. Safiya. Yohana ya ƙara siya mata sauran magungunanta. Suka nufi airport cike da kewar ƙasar Austria da garin Vienna har ma da mutanen cikinsa. Yanzu ma dai na suke da jelar tasu Solomon. Sai dai kuma suna zuwa airport ta fahimci Solo Nigeria ya nufa. Ita da shi kuwa US za su wuce, don Yohan ya koma hutu. Zai kuma gudanar da wani aiki a ƙasar United States ɗin da wani taron manyan likitoci da za su yi kuma insha Allah. Duk da ba su shirya har yanzu ita da shi ba, sai da ya ga farin cikin komawar Solomon Naija a fuskarta.
Shi dai hakan na bashi mamaki, don ya gaza fahimtar ƙiyayya da ke tsakaninta da Solomon. Shi kansa Solo ɗin ya kula bai san Aima, sai dai baya iya nuna a gabansa saboda shakkarsa da yake. Shi kuma bai taɓa nuna masa ma ya fahimci hakan ba, yana son dai sai an je inda zai taka masa birki ne akan matarsa. Shi kansa Solomon ɗin sai da suka je airport ya fahimci Najeriya zai koma. Gashi babu damar kiran Papa ko Madan Chioma don suna tare. Sai dai zuciyarsa na ƙara jin zafin Nu'aima, don ran shi ya bashi cewa ita ce sanadin komawa tasa tabbas. Musamman da ya ga yadda take ta faman moso, don ya fahimci kwana biyun nan daga ita har ogan suna rikici ne, ko damuwa ne, bai dai gama tabbatarwa ba. Jirgin su Solomon ne ya fara tashi zuwa Dubai, daga can zai hau jirgin Najeriya. Ya tafi cike da alkhairin da Yohana ya masa, da takaicin Nu'aima da tsana mai tsanani, don shi bai ma san ina za su je a yanzu haka ba. Solomon na wucewa da kamar mintuna 25 su ma jirgin su ya ɗaga zuwa US. Yana ta wajen windo, tana gefensa a cikin jirgin. Sai dai ya ɗauke mata fuska abinsa, gashi ya ɗaure ta tamau. Daga ƙarshe ma sai ya kunna laptop, ya liƙa earpiece a kunnensa ya hau kallon fim. Duk da ran Nu'aima ya sosu sai ta faske, ta yi kamar ma bata san da zamansa a wajen ba. Ko da aka zo tambayar su me za su ci, cewa ta yi bata buƙatar komai, shi kuma ya ce a kawo masa kofi da biskit. Lokacin da jirgin su ya sauka a US, Nu'aima na bacci. Hakan ya sa Yohana shafa mata fuska, sai dai tana buɗe ido ya ɗauke kansa kamar ba shi ne ya aikata ba. Ita ma duk da ta fahimci shi ya taɓa ta, sai ta watsar da shi ta basar. Handbag ɗinta ‘yar ƙarama kawai ta ɗauka ta yi gaba, shi kuma ya jawo trolley ɗinsu, sai laptop bag ɗinsa a hannu yana biye da ita a baya. Sai dai da suka sako dole ita ta koma bayan nasa don ba sanin hanya ta yi ba. Da wannan damar ta ware idanunta tana ta kallon airport ɗin da ya amsa sunansa airport. Sai dai ta haɗiye mamakinta a rai, wai kar Yohan ya raina ta da ƙauyanci. Taxi ya ɗaukan musu drop. Ko da suka shiga nan ma dai kanta yana ga windo, tana ta kallon birnin da mutanen cikinsa. Daga haka suka isa wani haɗaɗɗen gida da ya amsa sunansa gida. A tunaninta gidan nasa ne, sai dai bata san haya ya kama musu ba, dan a yanzu baya buƙatar zaman hotel da ita. Sannan yana son barinta a nan US ɗin ne, dan ya san ba zai yiwu ta gantali da ita ba duk inda yake. In ba wajen da ya san zai iya sati 2, kwana 10 ko kuma sama da haka ba. Amma kamar tafiyar kwana 3 ko 2 zuwa sati 1 zai iya barinta ya je ya dawo. In dai ba buƙatar tafiya da ita don ta ga duniya ta sa su je tare ba. Komai da za su buƙata na gidan akwai shi a cikin gidan. Shopping ɗin abinci kawai za su je su yi da kansu, sai ko sutura sakawa da suka zo da kayansu. Har ga Allah gidan ya yi matuƙar burge Aima, har ta kasa ɓoye shauƙin hakan a zahiri. Duda ya ji daɗin yadda ta yi farin ciki, sai ya basar bai nuna mata ba. Ya fara shiga ko ina ya duba gidan da kyau, sai da ya tabbatar komai ya yi masa yadda yake buƙata, kamar yadda ya gani a yanar gizo kafin ya kama gidan, sannan ya shiga wanka. Yana fitowa Aima da ke kwance a gado ta miƙe ita ma ta shiga, don wankan take buƙata ita ma saboda gajiya. Ko da ta fito zaune ta same shi a bakin gadon yana musu odar abinci ta wayar landline. Da alama dai gidan abincin yana kusa da su ne, ko kuma yana da alaƙa da masu gidan abincin dama can. Sai gashi kafin ta gama kimtsa ta yi sallar magariba da lokacin ta ya shiga, an kawo abincin. Shi ne ya fita ya amso. Sai dai bai dawo bedroom ɗin ba, ya yi zamansa a falo. Sallar ma a can yi abinsa. Wani mahaukacin yunwa Nu'aima take ji. Hakan ya sa bayan ta idar da sallah ko hijabinta bata cire ba ta biyo shi falon. Dan ba za ta iya basar da cikinta ba, ta halaka a banza da wofi. Tiristai tana binsa da kallon mamaki, ganin yadda ya baje yana ɗora abinci a cikinsa. Ta kumbura baki ƙwalla na cika mata idanu. Cike da fushin da ta koya kwana biyu nan ta juya za ta koma bedroom. Sai dai kuma carab ta ji ya riƙe mata hannu. Ƙoƙarin fusgewa ta fara yi, hawayen da take riƙewa yana zubo mata akan kumatu. Ɗaukar ta ya gaba ɗayanta ya dawo da ita falon. Duk yadda take wutsul-wutsul da faɗin ya sauke ta bata so, bai kula ta ba. Ya zauna a cikin lallausar zagayayyar kujerar da aka ƙawata falon da ita kalar royal blue tana jikinsa. Cikin hawayen da take yi ta shiga kai masa duka ƙananu a ƙirji, tana faɗin ita ya sake ta bata so. Tunda ya bar santa ya je ta haƙura ta bar ma duniya da su Miracle da ke addabarsa da text message kullum. Zancen nata ya bashi dariya, don haka ya limshe idonsa ya sake buɗewa a kanta yana ƙoƙarin riƙe hannunta da take kai masa duka a ƙirji. A ransa ko yana sake jinjina rikicinta. Duk da ransa na raya masa wani abu game da saurin fashin nata na kwana biyun nan. Sai dai bai tabbatar ba, don ya san in ma shi ne ɗin, to ƙarami ne kuwa sosai.
Bakinsu ya haɗe waje guda. Don tana ture sha ya samu nasarar maida mata jiki laƙwas, ta fara ba shi haɗin kai. Daga ƙarshe ma ya ɗauki abarsa cak suka shige ɗaki, inda zai yi lallashin ɗan gaske na zallar ƙauna da babu gaurayen algus a cikinta. Sai ga mutuniyar kuma munafunfun da ke faɗin za ta bar ma duniya da su Miracle, ta yi lib kamar ba ta gidan. Sai da suka gama wadata juna da farin ciki yadda ya kamata, Yohana ya kalli Aima da ke lafa a jikinsa idanu a limshe, alamar baccin nata na ƙa'ida zai ɗauke ta. Don duk sanda hakan ta kasance a tsakaninsu, sai ta yi wannan baccin, shi yasa yake kiranta raguwa. Guntun murmushi ya da limshe idanunsa yana sake buɗewa a kanta, tare da ja mata hanci. Siliga, babu abin da ta iya sai jan mutane faɗa. Limsassun idanunta da ba su gama washewa ba ta buɗe a kansa, sai kuma ta tura masa baki tana maida ta rufe, tare da turza ƙafarta da ke jikinsa ta ce, "Tab, kaiwa ma ya kai ka neman mutane faɗa." Sake jawo bargon da ta zazzame da ƙafa ya lulluɓe su da kyau, yana ƙara saka ta a jikinsa. Ni ne ma mai neman faɗan kenan? Sosai ma, tunda ai kai ne dai kasa aka yi wannan faɗan. Dariya da ta bashi ce ta saka shi yin guntun murmushi. Ya sumbaci goshinta da leɓenta yana sauke ajiyar zuciya da limshe idanu. Allah na gode maka da ka mallaka min 'yan rigiman nan tawa, tare da mai rama min gashi nan ya zo. A ina? Ta tambaya cikin yanayin baccin da ya fara figarta. Me kike ci na baka na zuba? Za ki gani ai. Ya faɗa yana miƙewa zaune da ita a jikinsa. Cike da shagwaba ta ce, "Ni wallahi bacci nake ji." To mu je a yi wanka, sai ki zo ki yi sweet girl ɗin Yahaya. Da taimakonsa suka je suka yi wankan. Dan baccin da bata yi ba na bayan lobewa ne cike da idanunta. Suna fitowa kuwa ta zube a gado ta fara. Kayan bacci ya ciro mata ya zo bakin gadon yana kallon ta kusan mintuna 3. Hannunta ya kama yana kallon tafin. Kamin ya juya ya tsira ma yatsun idanu, su ma na kusan minti 1. Ya miƙe inda ƙafafunta suke durƙusa a gaban gadon yana kallon yatsun su ma na tsawon mintuna. Sassanyen murmushi ya sauke da ajiyar zuciya. Ya sumbaci tafukan ƙafa nata duka biyu, sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Sake tsira ma fuskar ta ido ya na tsawon wasu mintuna cike da so da ƙauna, kafin ya rankwafa kanta ya sumbaci bakinta da kumatunta, idanu har ma da wuyanta. Ni dai mai ɗauko muku rahoto sai ya bani dariya, don na kasa fahimtar inda ya dosa. Kayan baccin ya sanya mata, ya gyara mata kwanciya, shi kuma ya koma bayi ya ɗauro alaula, ya dawo ya zaman karatun Ƙur'ani. Don tun da suka fara rigimar nan ta Solomon, ko ta ɗora masa karatun ba fahimta yake da kyau ba. Haka yake, kwata-kwata baya son damuwa ko yaya, idan hakan ta faru shi duk sai ya fita hayyacinsa. Ya jima yana duba Alƙur'anin da sauran littattafai, kafin ya miƙe zuwa falo ya tattaro abincin da ya rage, don ya san sai ta tashi cin abinci, tunda yunwar take ji. Kwana biyun nan haka take, ba ta ma abinci sauƙi, ko don jinyar da ta sha ne oho. Sallaya ya hau ya kabbar sallar isha, bayan ya idar bai kwanta ba ya ɗauki wayarsa da ya ga tun ɗazu tana ta haske, ya tabbatar kuma kiransa ake yi don a silent take. Ilai kuwa, miss call ne na Papa har guda 8, sai na mominsa 5, sai na Umar wato Richard 2, sauran kuma duba important ba ne, don haka bai bi ta kansu ba, don hadda na mai yasa Miracle. Kiran Papa da Momi ya san ba zai wuce saukar Solomon Najeriya ba, don haka ya kiran Umar kawai, da shi ma yana Najeriya. Sallama kawai Umar ya amsa masa, ya shiga masa shakiyancin wai yanzu soyayya ta sa sai ya ga dama yake amsa mutane kira a waya. Su Jiboy ma jiya suka gama masa tsegumi a wajen birthday ɗin Osin da aka yi a garin Lagos. Kai abokansu ma da yawa sun yi wannan complaint ɗin. Duk da dama sun san shi Yohan ɗin bai cika ɗaukar kiran da zuciyarsa ta raya masa ba mai amfani ba ne, saboda yanayin aikinsa da ya maida shi busy a gaba ɗayan rayuwarsa. Sai dai idan yana cikin hutu da kansa yake bin abokan mu'amalar nasa masu muhimmanci ya kira su su gaisa, ko da ba zai zauna hira da su ba, musamman ma da ya musulunta ɗin nan ya ƙara sanin darajar zumunci. Murmushi kawai ya yi ma Umar ɗin da cewa, ka sa min ido da yawa. Dariya Umar ya daga can, dan ya fahimci 'yan miskilancin ne a kusa yau. Ajiye maganar wasa ya suka fara tattaunawa kamar haka. X-Man, duk yanda muke tunanin aikin nan ba zai kasance mai sauƙi ba. Amma dai na turo maka dukkanin bayanan da ke a hannuna yanzu ta imel ɗinka. Ni dai yanzu shawarar da na yanke, me zai hana mu samu wani amintaccen jami'in tsaron da zai taimaka mana akan kes ɗin nan? Don tabbas sai mun yi kutse a cikin wayoyin mutanen gidan. Saboda na fahimci kes ɗin nan babba ne, don yana da tushe. Ajiyar zuciya Yohana ya sauke yana bin Nu'aima da ta tashi zaune da kallo. Ya juya harshensa zuwa yare. Tunaninka mai kyau ne Umar.
Ina ga kuma babu wanda zai iya taimakon mu akan aikin nan sai Dawud. Sai ya mana hanyar bawan Allah nan da na taɓa baka labarin ya taɓa buƙatar na duba matarsa akan matsalar kansar mahaifa da suka yi zargin tana da ita. Sai dai hakan bata samu ba a wancan karan, sai na haɗa su da wani likita. So dole zan shigo Najeriya kwanan nan, tunda kaga dama akwai aikin da zan zo yi a nan Lagos. Kuma shi mutumin babban jami'i ne, zai fi Dawud tsaya mana sosai. To shi kenan, sai mu bari sai ka shigo ɗin sai mu tattauna. Insha Allah madam ma za ta dawo next week tunda kuna nan. Idan ka yi hakan kuwa zai taimaka min, don zaman Zainab a ƙasar nan yana buƙatar samun wanda za su shaƙo. Ina son samar mata admission ta fara karatu insha Allah. Dan na fahimci tana son karatu sosai, sannan tana da ƙwaƙwalwa. Sai dai shiriri ta ta yi yawa wallahi. Ya ƙare magana yana satar kallonta, don tana zaune ne tana cin abincin da yunwa ta hana baccin nata yi tsawo. Dariya Umar ya daga can yana faɗin, ai da sauranta. 18 years fa. Banda mahausa nan babu ruwansu, ina yar 18 years ina aure. Sai dai kuma ni yanzu tsarinsu yana burge ni. In dai madan ta haifo min baby girl, ni ma tana gama secondary zan mata aure. Dariya zancen ya bawa Yohan. Da haka yi murmushi yana bin Aima da wani narkakken kallo. Ita ko ta zuba masa harara ta ɗauke kanta. Dan tana takaicin idan suna tare ta ji ya canza harshe yana magana, sai ta ga kamar gulmar ta yake. Shi ko tun da ya fahimta ma har yi yake dan kawai takale ta su yi faɗa. Cikin ɗauke kai ya ce, sai na faɗa mata duk abin da ka faɗa. Kai fa baka da kirki wani sa'in Jude. Ni ka ɓata min suna a wajen ƙanwata, don ka ga dai ta ce yanzu ni ne yayanta. Idan kai mata laifi za ta kawo min ƙara na hukunta ka. Kai kuma ka ji daɗi ko? Shege mai shiga hancin masoya. Sai an jima. Wuce ka tafi wajen Juliet ɗinka. Mu dare ne a nan, ina buƙatar ɗumin bebi na. Kafin Umar ya ce wani abu, Yohana ya yanke wayar ƙit. Matsowa ya kusa da ita ya amshi spoon ɗin yana faɗin, wannan fake yayan naki yana takura min da yawa, sweet girl. Sai da ta buɗe baki ya saka mata abincin da ya ɗebo, sannan ta bashi amsa cike da kasala baccin da take ji. Ai shine zai dinga seto min kai idan ka burkice, dan kai ma rigimamman ne, silly boy. Goshinsa ya shafa zuwa saman idonsa yana murmushi, ya ci gaba da bata abincin ba tare da ya ce komai ba. Ta fahimci yau dai halin ne ya motsa, shi yasa ita ma ta yi shiru ta ci gaba da karɓa abincin da yake bata. Sai da ta tabbatar ta ƙoshi sannan ita ma ta amsa za ta fara bashi. Cikin cewa ya ce, na ƙoshi sweet girl, kar ki sa ne ƙaton ciki ki zo ki kasa ɗauka ta, dama ga ki da rakin tsiya. Murmushin da bata yi niyya ba ta saki, ta kwanto a gefen hannunsa tana lamshe ido da faɗin, duk ƙaton cikin ka zan iya ɗaukan kamala. Oh wow, da gaske? Miƙewa ta za ta gudu ya saurin riƙo ta ta faɗo jikinsa. A cikin kunnenta ya ce, yarinyar nan fakin ƙware wajen guduwa ba a gama magana ba. Da sauri ta taune leɓanta na ƙasa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ni kaga bacci nake ji Allah, ka bar ni na kwanta ko ne maka bacci a jiki. Ai jikinki ne baby. Ya ba ta amsa yana miƙewa ɗauke da ita suka hau kan gadon. Fitila ya rage musu yana gyara mata kwanciya a jikinsa da kyau. Kanta ya sumbata ya sauke ajiyar zuciya. Ita ma ta ɗago ta sumbaci leɓensa da shafa kwantaccen sajensa. Cike da sauke murya sosai ta ce, I'm sorry. Na yi alƙawarin ba zan sake ba insha Allah. Thank you sweet angel. Allah ya miki albarka. Ni ma ki yi haƙurin ɓata miki rai da nai. Insha Allah ba zan ƙara ba. Ya ƙare magana da cusa kansa a wuyanta yana shinshina. Ƙanƙame shi ta yi, don salansa a kullum mai wahala ne a gare ta. Abuja, Nigeria. Isowar Solomon Nigeria shi ya matuƙar tada ma Papa hankali, duk da bai ce da su komai ba saboda dare ne a nan Naija ɗin sanda ya iso. Amma sai Papa ya kasa haƙuri ya shiga an taya ma Yohan kira a waya. A lokacin shi kuma bai kula ba, don wayar tasa na silent ne. Ita ma madan ciwo ma tashin hankalinta ganin Solomon ɗin shi kaɗai ne, babu Nu'aima, babu Yohan ɗin. Ya sa ta kiran shi ta ji su suna ina ne. Amma sai ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai suka daina samun layin nasa gaba ɗaya. Da wannan tashin hankalin suka kwana, duk da ma baccin nasu rabi da rabi suka yi. Aiko gari na wayewa suka nemi Solomon, da shi ma ɗin kiran nasu yake jira. Dan shi ma ɓacin ran bai bashi ya isasshen bacci ba. Kwana yayi yana mafarkin Nu'aima da tsanarta ke ƙara hauhawan masa a rai a kowane daƙiƙa na rayuwarsa. A falon Papa ya samu Momi da Fafan. Bayan ya gaishe su suka buƙaci bayanin dawowarsa babu Yohan. Tsabi ya kwashe komai ya faɗa masa har da ƙarawa da ƙarya. A take ransa ya ƙara ƙololuwar tashi. Papa ya miƙe a fusace yana faɗin, lalle yarinyar nan. Dama ubanta ya turo ta gidan nan ne bisa wani dalili. Dalin ba ni mukullan ɓangaren John. Dole ne na bincika ɗakin yarinyar nan.
Wai in ji marubuciya ta ce mun ga Idi, hotonmu. Abokan hira, hotonmu. To, gashi nan za a tafi ɗakin Nu'aima bincike, kuma hoton nan yana ɗakin Nu'aima. Ko Papa zai samu ganin shi? Ko Allah zai tsare mata shi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.